Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ina yini?
Lafiya. Alhamdulillah. Wace ce ke?
Ni ce 'yar aikin da aka ɗauka.
'Yar aiki kuma?
Eh.
Asma'u. Asma'u.
Ba ta nan.
Ba ta nan?
Eh. Na je unguwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kai kuma me kake yi a cikin rana?
Ga abin da nake na kina gani? Asma'u, haka muke da ke? Dan me yasa kike yin abin da kike ga dama da kike yin gaban kanki? Ya san ce inda gida kawai zo in tarar da yarinya a cikin gida. Wai kin ɗauko min yar aiki. Bayan kin riga kin sani kin shayi min magana na ga miki na ce da ke ba na so.
To in ba ka so ai ina so.
Kenan idan kina sa abu ko da ni ba na so duk da gidana ne kenan sai an yi shi ko kenan ko? Duba miki gaba. Kika sa kafa kika fice daga gidan nan ba tare da neman izini na ba. Kin ga gaskiyar magana ba zan jure irin wannan abun da ke ba. Duba miki ga kin yi abin da ba na so. Kin yanda kika ga dama sannan kuma kin ɗauki kafa ba tare da izini na ba. Kenan kina da dukkanin dama take fita inda kike so a lokacin da ke da buƙata ko da baki gaya min ba. To gaskiyar magana ba zan jure irin wannan ba. Matuƙar kika cigaba da min irin wannan ba a cikin gidan nan to zan ɗauki mummunan matakin da baki taɓa tsammanin sa ba.
Ka daɗe baka ɗauka ba. Ni ban wuri in mutu.
Hanya.
Bilal. Bilal, kana ji?
Hanya.
Kai, sai Allah gaya maka ba wannan gurin Allah. Abin da muke nema ya samu.
Kai dan Allah.
Ogalawi mun yi magana da shi yanzu yanzu nan. Gashi dai yana kan hanya zai shigo gari. Abin da muke nema ne fatin ne yanzu ya shi ya tabbata. Saboda kai sauri ka tafi ofis kawai. Ka zo mu haɗu.
Kaga tawowa fa kawai zan yi. Ai kawai riga zan canja in tawowa ta.
To shi kenan. Sai ka zo.
Kaga sai na tawo kawai, bari mu haɗa nan. Ga nan.
Ogalawi, Ogalawi, Allah ya kaka lafiya.
Minal? Minal!
Na'am, anti. To gani nan. Gani, anti.
Yawwa. Kin gama abincin?
Eh, na gama.
Ya wankin singlet na wankin nashi?
Eh, na wanke. Yanzu na san ya riga ya bushe. Kawai ninkewa zan je in yi.
Idan kika ninke su, shiga ɗakinsa, ki buɗe durowan nan na ƙasa. Su ne ake zuba ƙananan kayan cikin nashi. Yawwa, ki zuba su a ciki, in kika rufe, sai ki gyara mar ɗakin, kin ji? Ana so zan fita ne yanzu.
Ok, to shi kenan, insha Allah bari in je in ɗebo su.
Ogalawi, Ogalawi.
Haji Ibrahim.
Ai dama kuma cikin lokaci tafiya kai waya.
Eh.
A ce ne ko ban aiki ba zai shiga ba. Kawai buri na in ba.
Kai, an sha gwagwarmaya. Kar ka ga yadda na shiga na fita wurin ga takardar nan tamu.
Allah sa. Ai Ogalawi, ni na san wallahi sai ka wahala ka ci da wannan. Wai kai ma kuke idan mu ne kuma mun san da yanzu ma babu da tunani ya za a yi shi ta. Ai kai dama aikin ka ne. Ka saba. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Ai ba komai. Wato ofisa bai da mutunci.
Ofisa ko?
Ofisa bai da mutunci, kar ka ga yadda muke da ofisa. Amma sai da na bai 60.
Ofisa ai ka san da ya yi aiki a Central Bank. Suka kore shi. A na tuna. Aikin da ma gaba ɗaya ya gama karkata suka biya shi bai da sai na ya koma can wurin su. Suka ɗauke shi contract.
To ofisa sai da na bai 60.
60?
Haba.
Inna lillahi wa inna
Banda fa ƙofar mai kuɗin jirgi da kuɗin ɗaki. Dan da na je benca ne suka yi.
Hey! Ai Ogalawi, na san wallahi in ba da kai ne ba, mu ba za mu iya wannan. Tabbas.
Ai sai da na nuna musu ni ma ƙwallo ne sai aka ce to zo.
To!
Na zo aka danƙa gida. Eh, ka ganta dai. Ka dai ga takarda.
Daga Ya sa hannun manaja da Masha Allah, Ogalawi ai alhamdulillah.
Eh, ka ga takarda. Eh, ƙwarai da gaske. Wallahi To, Eh, Wato kana ji ko?
Takarda. Eh, ai kam Ya Eh,
Eh, ɗan abin nan. Ai, wato fitatta aiki ne ba ƙarami ba.
Ai Ogalawi.
Saboda ka san aka ce iza waƙa kuma sai iza ƙafa. To duka sai da nai.
Eh, takarda na ganta na shafa. Wai ga tunani na? Duk abin da kai bayani da na sani, to kuma maganar da Hausa kake na fahimci ka. Ina jira abokin aiki na Bilal idan ya zo. Tunda ofis ne muke, sai mu tattauna da shi inda ya kamata mu haɗa a turo a kawo maka, sai mu zo mu same ka mu baka. Wannan abubuwa za ka muka ƙara takarda da ke karanta ta. Eh, ba mu da magana.
Eh, to ba wani abu. Eh, ba wani abu. Abin da za a yi. Alai Ibrahim, zan koma can makwanci.
Na.
Ai, an ga ba wai tallaka ba. Kuma ka san kullum ba neman kuɗi ake. To zan koma makwanci, in ya zo a ce ina zaranda. In ya so sai ku je zaranda a same ni.
In so ka ga lissafin zaren nan ma in ya ƙara kwanaki sai su ƙara abin nan. Yau sai mu daidai a wannan.
A Ogalawi. Ogalawi. Takarda na ganta da shafa. Eh to bayani ne mai kyau tunda ga abu ya nuna ya zo hannu. Kuma dai Ogalawi da kan mun takardar da yanzu sai mu zo mu same ta.
Ba ko wani abu ne. Kai da ba ka ganta ba? Ai ka gaya maka ka ga takarda. Na gani. To ka ga takarda ga sa hannun manaja. Amma takarda duk ka zo zaren nan aka karɓe ta.
Ai ba za mu ƙara kwana ba na fatan ƙara kwana in ya zo yanzu duk inda za mu je mu ci cikin abin da za mu sallame ka kuma ka ƙara kwana don mu samu less expensive za mu yi haka kawai don mu sallame ka Allah ya yarda.
To takarda da kake gani dai Alhaji Ibrahim ka dai ganta.
Na ganta.
Yau za mu. Eh bari ƙara za.
To, to abubuwan da Lawi, ka yi saurin tafiya haka?
Eh bari ƙara za. Yawwa.
Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yanzu dai ba za mu da yanzu duk yadda za a yi mu je mu buga mu bugo mu samu kuɗin nan da za mu je mu kai wa Lawi ba shi takardar nan ta zauna a hannunmu a gama wannan zance. Kawai. Bilal. To ai kai kiran da nake maka mun yi waya da Oga Lawi ne ya ce mun gashi na kan hanya. So ƙoƙari na ka zo ofis mu ritsa shi.
To Ibrahim, in ka ce min gashi gashi ka zazzaro da su gudu nake, gashi na zo na ga wayan ban ga komai ba.
Ya zo na gaya ma takarda ma ga ta na ansa a hannuna na ga takarda mun amma ya kawo mun expenses masu yawa kanta. Ya ba da kuɗaɗe da yawa wani wasu ya kashe wajen 300,000 da nawa. To yanzu kuɗi yake buƙata mu haɗa mu je a bashi.
Ibrahim, na fi son Ogalawi. Ogalawi ne zai hau jirgi ƙarshen ta a motar tumatir ya je. Ogalawi ba zai taɓa biyan kuɗin jirgi ya hau ya je Abuja ya je sake dawa ba abinda bai gama karɓa ba. Sannan ko gurin da yake kwanciya na sani a tasha yake kwanciya. Kawai dai shi dai kawai haka yake, Allah ya jarabe shi da jarabar san kuɗi, kawai yana so ya ci kuɗin mu isa ya mana wannan lissafe lissafen.
Sai iya ba laifi ba ne amma yanzu mu muke buƙatar takarda. Je yadda za mu nemi kuɗi dole mu je mu nema. Ka fita ka je ka buga ni ba fitan je in buga mu ga yadda za mu haɗa wannan kuɗin mu je mu bashi.
Wato Ibrahim, babban abin da ke damunka. Ruwa ne yake gaban zakara, amma abin da baya ne wannan kuɗin nawa suke?
Abin da za ka ɗauka ma ka ba mutum kyauta.
To zan iya ba da su kyauta, amma yanzu kana faɗa gaba ɗaya na shiga tunani. Gashi ne yanzu ba na son wani dalili da zai sa ni je roƙon alfarma a gurin wani. Ba da inda zan samu kuɗin nan. Gurin da zan iya nema kawai wuri ɗaya ne, amma wulaƙancin da zan fuskanta Allah ne kaɗai sani.
To, eh,
Ka ga matata? Za ta iya ba da kuɗin nan kuma ko ta sa a bani a gidansu, amma ka duba ka ga yanzu ba ga abin da take min baran tana kuma ne wani ba gurin ta.
Ba zai ma ba.
Gidana zai dawo. To ka gani?
Yanzu abin da nake so ka gani, domin ka fara neman yadda za a yi ciki nan. Tunda we have so many ways da za mu shiga mu buga. Ai duk da ba ganin mu ake da mutunci ba saboda ba mu da shi ne. Ni na san akwai hanyoyin da Allah ba zai hana ba. Allah ne shi kaɗai ne. Fita ne ka buga, ni ma zan fita buga. Mu ga yaya za mu iya sassa ɗin ko da 300,000 shi kuma mu je mu kila masa sa. Mun ya ɗauka da zai masa. A lokacin sai da Allah ko shi ke tabbatar.
Yau ne kawai duk dare waje mu same shi saboda na san halinsa.
Ba ma na so ba na so ya ƙara kwana a gani.
Komai zai iya faruwa. Ni ba na kwanansa ce damuwa ta ba, na san halinsa.
Wallahi zai iya je yawa.
Yadda i buga takardar nan ta biyo ta hannunsa to zai iya karkata al'amura su je wani gurin.
Amma alaikum salam da hawa.
Yawwa. Me nake gani kamar kayana?
Eh, ka yi haƙuri, bayan na wanke ne wallahi anty ta sa ni in yi girki. To bayan na gama girki ne na zo nake wanke su yanzu. Shi yasa ma ban gama da wuri ba, ka yi haƙuri amma yanzu zan ƙarasa.
Da Allah dakata, ba magana kin gama da wuri ko za ki gama ba ita ake magana ba. Kina nufin ki ce da ni ke ce kika wanke min kayana?
Eh, anty ce ta bani ta ce in wanke. Ka yi haƙuri, insha Allahu za su dinga fita sosai, kuma ka bari in ƙarasa ne dinga wanke su fita.
Ba ni ban ce miki su fita ko kansu fita ba, ni kayana dai kawai, ba ni ba ni ba ni.
Ƙawata. Komai normal.
Wannan wani irin rashin hankali ne, ina magana da ke kina ta waya. Duk abin da kika yi Asma'u. Yanzu ban da rashin tunani da rashin hankali ki rasa wanda zaki ba wankin kayana sai yar aiki, underwears ɗina, ƙananun gajeren wando, singileti da sauran abubuwa ki ɗauka ki ba yarinya ƙarama ita za ta yi min wanki?
To don me, saboda me idan na bata kaya ya zama wani abu? Ina 'yar aiki ka ce, me amfanin aikin? Aiki fa aka ce 'yar aiki. To aiki har da wanki ma duk a cikin aiki yake, ba fa cewa aka yi 'yar girki ba, 'yar aiki aka ce, shi yasa na bata wanki.
Kawai dan tana aiki shikenan sai ki ɗauki wannan ma yana daga cikin aikin da ya kamata yi. Ke mai amfanin ki gote gote da ke a cikin gida ba za ki wanke min ba, in ba za ki ba ba gwara ki bar min kana ni in zo mu tsike su da kaina ba, amma ki ɗauka ki ba yarinya sirrin mijinki. Eh?
Ni da Allah malam bani wayata. Ka zo ka wani tsaya min aka kana ta min ihu, kana ta min ihu saboda kawai an yi maka wanki ni ka ma samu an taimaka maka. In ba ni aka taimaka ban wayata malam.
Kawai ki. Ba zan riƙe ba.
Hello ƙawata. Nan Allah ki yi haƙuri, injin markaɗe aka tara an maƙotanmu shi yasa kika ji hayaniyan nan.
Injin markaɗe. Ba komai. Na gode Allah da bai kiran da suna tahuna ba.
Sun zo sun sa ni a gaba.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Ya na ganki daga cikin ɗakina?
Dama gyaran ɗaki na yi.
Gyaran ɗaki? Me kika gyara ɗaki?
Zanin gado na canza, sai kuma wannan rigan fulo shi ma na canza, sannan kuma na share tsakar ɗakin, sai kuma cikin wardrobe kayayyakin da ba a ninke ba na ninke na maida su.
Waye suka ki wannan gidan?
Anty ce ta ce in gyara.
Abinci na.
Shi ma na gama tun ɗazu.
Ki kai min abincin falo.
Anty ga abinci.
Zuba min, ni ba yanzu zan ci ba.
To bari in ɗauko plate.
Shi ya isa. Allah ya albarka. Kuma yanzu wannan ita ta girka?
To da fa.
A gaskiya la ba'asa in ji Larabawa. Ta iya girki sosai.
To an gaya maka ba. Na faɗa maka, na faɗa maka amma dai.
Gaskiya wato yarinyar nan ta zama rena kama ga gagayya. Aka kama ba za ta yi ba. Sai ga shi komai ta ƙware a kansa. Daga dukkan alamu ba abin da ba za ta iya yi ba wannan yarinyar. Kin ga ni dama da nake da mabuƙaci, ni dama da nake mabuƙacin girki a koda yaushe, da nake da buƙatar abubuwa su riƙa ingantuwa, kin ga abin nema ya samu.
Kaga malam ya isa haka.
Ba laifi gaskiya. Alhamdulillah ala zalika. Wannan abin godiya.
Assalamu alaikum. Baba ina yini? Wallahi lafiya ƙalau alhamdulillah ya gida. Yau kira kai da kanka lafiya kuwa? To masha Allah ya su inna ɗin. Oke gobe? To da sassafe? Insha Allahu zan yi ƙoƙari in shigo in Allah ya yarda. Eh zan shigo da sassafe insha Allahu. To ba damuwa a gaishe min da kowa da kowa na gode. Sai Allah ya kai mu gobe. Yawwa, dama na ce gobe in Allah ya kai mu da ina so in je gida da sassafe, baban ya kira ni ya ce in zo.
Lafiya dai ko?
Eh wallahi ina dai sa ran lafiya, amma bai faɗa min komai ba kawai ya ce dai in zo gobe da wuri.
Ikon Allah, amma dai ba za ki daɗe ba.
Eh da yake ba mu da nisa, insha Allah in na je ma in na gama abin da nake a goben zan dawo.
To shi kenan, kin san dai yadda muka shaƙu da ke. Ba za mu ji daɗin daɗewanki ba idan ba kya kusa da mu.
A ni ma anty ai yanda na saba a gidan nan ba a takura min, ni ma ba zan so in yi nesa da ku ba insha Allah. In dai lafiya ƙalau a goben in na je a goben zan dawo in Allah ya yarda.
To shi kenan, yanzu dai fita zan yi. Gari tunda ba yanzu ne ma tafiyar naki ba, shi ma ya fita. In ya dawo in ya so sai a haɗa miki kuɗin motan ki tafi kin ji.
To shi kenan anty. Allah ya tsare.
Wallahi kina bani mamaki. Kullum sai in ga bini-bini kina nan kin fito. Anya ku da izinin mijin kike fitowa?
Kawai sai na nemi izininsa. Ni kawai fitowa ta nake yi.
Asma'u, kawai fitowa kike? Ba kya tambayin izinin mijinki? Kar ki manta fa mijinki ne fa.
Kuma a wurin shi kike neman aljanna fa. Kawai sai ki fitowa da izinin mijinki ba? Ina ilimin ki yake, Asma'u?
Umarni? Ni da yake bani umarni, amma yanzu sai dai nema a gurina. Mutumin da yanzu zaman gida yake yi, ba shi da aikin komai, yanzu ya samu matsala a wurin aikinsa.
Umarninki, Asma'u? Wani irin kuma umarninki? Yana mijinki wanda kike neman aljanna ta wurinsa. Kike nema ke zaki bashi umarni, ba shi zai baki ba.
Kullum yana gida, da na motsa nan, na juya nan, kawai sai mu haɗa ido da shi. Da na yi nan, na yi nan, kawai sai an gani shi, in kawai na gaji kawai zan tattara in yi gidanki.
Cabɗija. To menene in kin juya kin gan shi? Ai ba wani abun ba ne ba. Ni kaina ina son hakan. Ba zan juya in ga mijina. Amma kina kallo sai tun safe fita sai dare nake ganin shi. Amma ke kin samu dama kina amfani, kina rashin amfani da damanki. Asma'u, har kina cewa wai kin gaji da ganin mijinki. Kin juya kin juya kin gan shi. To sai ki juya ki juya ki gawa. Gaskiya dai ki gyara. Ki ma kanki faɗa. Ki kalla fa gidanki fa yafi gidana girma. Amma ba za ki iya zaman gidanki ba sai dai ki ci wurin Asma'u. Kuma har ba da izinin mijinki ba. Gaskiya ki wa kanki faɗa, Asma'u.
To yanzu kenan ma kina nufin kenan kin gaji da ganina. Ba fa ke kaɗai ba ce ba ƙawata. Sai in canza wurin zuwa.
Ba wani na gaji da zuwa wurin wurina. Ba maganar ki na gaji da zuwa wurina ba ne ba. Ina gaya miki gaskiya ne. Saboda menene amfanin zamantakewar mu idan ba kina kuskure in gaya miki gaskiya ba? Ba shi da amfani.
Ke? Kamar kullum dai haka yake kika saba. Sai ki dawo ki shigo gida ba sallama. Kina kallo na kamar ba a yi ni ba a gurin nan. Kawai kin wuce sankan sankan zaki shige ɗaki. Haba Asma, wannan wani irin tsari ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To abin da nake so da ma gaya miki, saboda na san yanzu ba lallai ki bani isasshen lokaci ba, tunda Allah ya kai ki yanzu za ki gani ganin ina ta shirye-shirye. Abu na farko yana so za ki taya ni murna, abin da na jima ina jira aikin da nake ta nema Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi. Saboda haka yanzu ba ni da sauran damuwa. Yanzu ko da an gani na yi sammako zan tafi gurin nema ne. Alhamdulillah al'amura sun dawo na watsake. Abu na biyu kuma shi ma ƙaruwa ce da muka samu. Kamar yadda ke ganin takardu a gabana ina ta ɗan bincika so kuma aka zo kansa fara duba dai ki gani tukunna.
Haihuwa aka yi ne? Na ga wajen Fatiha.
Duba da kyau.
Wa zai aure?
Sunan wace gani yanzu?
To shi ke duba sunan. Sunanka ne? Ya haka?
To lokaci ne zan ƙara aure insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Bilal, me yasa za ka yi min haka? Ba mu yi haka da kai ba fa. Wannan ma ai rashin mutunci ne. Haba dan Allah, wannan ai cin amana ne.
Me ya kai magana cin amana ce? Ban isa ba? Lokaci ne. Dan kake ji dai sauran kwana 2 ɗaura aure insha Allah.
Haba Bilal, aure kuma.
Aure dai lokaci ne. Saboda haka lokaci ya yi ba wani magana wata barazanar ki duk kin yi a banza ba za ta hana ni komai ba abinda na shirya in Allah ya zan yi abina. Yawa.
Caɓ ai ko dole su Abba su ji maganar nan.
Asma'u, ya naga kin dawo lafiya?
Wallahi hankali na a tashe.
Menene yake faruwa?
Wallahi wa inna ilaihi. Bilal.
Me ya samu Bilal ɗin?
Aure zai ƙara.
Aure?
Wallahi.
Haba. Ke ma sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wani irin aure? Ba wani aure wallahi ina ga tsokanar ki yake yi. So yake yi ya gwada ki. Saboda wannan abubuwan da kike yi masa shi ne ya bullo da wannan hanya domin yana son ki ya gyara halinki.
Wallahi da gaske yake, Allah ya nuna min invitation ɗin ma na gani. Na gani da ido na, wallahi da gaske yake, aure zai ƙara.
Ba gaskiya bane ba. Ina ji a jikina ba gaskiya bane ba, amma ki koma domin ki tabbatar da hakan Asma'u. Bilal ba zai taɓa yin aure ba. Bilal yana son ki.
Haba Amina, wallahi ba zai mun ƙarya ba. Bilal baya ƙarya.
Ya kike magana ba zai miki ƙarya ba. Asma'u, baki san halin maza bane ba? Me bi wasa ne. Sai ki dinga kawo ƙarya, ai ba maganar ƙarya bane, me bi wasa ne domin ki gyara halinki. Dan Allah ki sauri ki koma domin ki tabbatar min da haka.
Jibi jibi za a ɗaura auren Allah yadda. Saboda an riga an gama da abin da ya kamata. Jibi jibi ne fa. Jibi za a ɗaura insha Allah. Eh. To na gode sosai, na gode ƙwarai, na gode.
Na'am. Ya na ja min gani.
Ke ma aikin fa kowa sani, ina sanar da waɗanda ba su sani ba ne, amma ke a kin riga kin san me ake ciki.
Muke dan Allah dama ba wasa kake min ba. Ba Bilal. Nan Allah Bilal ka janye ɗaurin auren nan, nan Allah wallahi na sadu da Allah. Wallahi ni bikin da ya mun ma ni dokoki ko ma wasu iri ne Allah zan yi ka janye ɗaurin auren nan.
Asma'u, magana ta gaskiya ake da mayar da yaya. Magana ake ta za a ɗaura aure jibi jibi ne insha Allah. Ko da ka magana wai in janye ko za ki dawo ki wasu abubuwa gaskiya ba ta taso ba. Duk damar da ya kamata na baki na riga na baki a rayuwa kuma biki amfani da ita. Saboda haka yanzu kaddara ki a ce ke aka zo aure sauran kwana 2 a zo babu wata ƙwaƙƙwarar hujja a ce da ke kawai an fasa auren ki, ai ke kin san ba abu ne mai daɗi ba. To ya kamata mu riƙa amfani da tarbiyya ta addinin musulunci, ya kamata mutum ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. In dai ba za ki ta faru da ke ba, ai ba ki ta faru da wani ki ba.
Ba dan Allah, san Allah ka yi wallahi Allah ranar ɗaurin aure ma wallahi anan ɗaga ma amma ce an fasa gaba ɗaya kai ma wurin Allah ka janye Allah zan yi ko ma me ka ce wallahi zan yi masa.
To ni ba zan janye ba, insha Allah an riga an gama komai. Na kuma gaya miki dan karki ji da wani. Kin ga. Insha Allah.
Wallahi zan yi. Allah zan yi komai. Yi haƙuri. Ko tafiya ma ko. Ina ma ba ka haƙurin ne ma ka tashi ka shiga ciki ka bani guri. Wallahi ba ka isa ba to ka yi auren ka gani ni da ita wallahi. Kuma wace ita ni da ita wallahi. Tab ɗijan. Wallahi ya tabbata auren nan za a yi shi.
Yanzu kin tabbatar cewa za a yi wannan auren, Asma'u?
Ina barin nan, ina komawa gida. Ni yake ƙara jaddada min Akan auren nan babu fashi. Yana wucewansa na ji na ƙara dawowa wurinki. Da gaske ne auren nan za a yi shi.
Asma'u, ba mu da wata manufa da ta rage mana yanzu. Mafita guda ɗaya ce. Ita ce kullum wadda nake baki shawarar nan. Yanzu idan kika koma, duk wani abu da kika san kina masa farkon aurenki, da kyautatawa da farantawa, ki dawo kina yi masa su. Kyautatawa, faranta masa duk abin da yake so, ai kin san me yake so. Kin san shi namiji kamar yaro ƙarami yake. Idan kina masa wa'innan abubuwan, dama wa'innan abubuwan ne suka yi masa ƙaranci, shi yasa yake neman aure. Amma idan har kika dawo kina masa su, tabbas zai fasa maganar zancen auren nan. Domin na san Bilal yana son ki. Kuma ke ma kina son shi.
Amma me yasa zai zaɓi ya saka min ta wannan hanya? Bayan ya san ba zan iya zama da wata a gidan shi ba. Ni kaɗai ce, bai kamata a ce ya zaɓi ya min kishiya akan abin da nake masa ba. Da sai ya zaunar da ni, ya faɗa min zan gyara. Kuma sai ya bi ta wannan tsiga.
Asma'u.
Kin san zafin kishi na, wallahi ba zan iya zama da wata kusa da ni a cikin gidan shi ba a matsayin wai kishiya. Ba zan iya ba. Me yasa zai min haka? Me yasa zai zaɓi ya min wannan a matsayin wannan? Ai gana min azaba yake so ya yi. Haba Bilal.
Asma'u, don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki tuna fa abubuwan da kika ringa yi masa. Yana da haƙuri. Ki daina wannan kuka. Kukan nan babu abin da zai ƙara miki sai dai tashin hankali da ƙuncin zuciya. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki kamar yadda nake gaya miki a baya. Ki dawo masa da farin cikin gidansa. Duk wani abu da kike yi masa da farkon aurenku, ki dawo kina masa fiye da su. Na fi son a ko da yaushe kasance cikin farin ciki a gidanki kamar yadda nake farin ciki a gidan mijina. Ni dai yanzu shawarar da nake baki shine ki je mu gwada wannan sa'a ta mu gani. Zai yi sauri ya manta da wa'innan abubuwan, ya manta da maganar zancen aurenki.
Babu damuwa, zai masa fiye da wannan idan har zai janye maganan auren nan.
Insha Allahu ma zai janye. Na ji daɗin ɗaukar shawarar da kika yi. Ni dai burina ki yi abin da na ce miki. Shi kenan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji ƙawata.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa, shi kina wani kicin.
Ni wallahi, ina abincin ne nan kaɗan daɗi. Sannu da dawowa.
Yawwa. Wai dama so nake mu ɗan yi magana saboda ina cikin uzuri. Sai na shigo yanzu.
Amma fa kayi kyau.
To na gode ƙwarai.
Ayyo.
To girki kike?
Eh wallahi, za ka ci abinci mai daɗi.
Ai to ai ko dai ni yanzu abinci ba zai shiga cikin nan na ba. Saboda gaskiya alhamdulillah bayan mun dawo na samu na ɗan biyar sashen na ci abinci.
Kamar yau ban gane ba. Shiga na dafa ma abincin kuma yanzu ka ce min a ƙoshe ka dawo. Amma kuma kai haka yi baka min adalci ba. Kana sani ka bar mata a gida kuma ka fita ka je ka cika cikinka a waje.
To abin da baka saba ba, ai kin ga ba za ka yi taɓa tsammanin hakan ba.
Kuma dai harka irin wannan kin ga tunda yanzu daga gurin ɗaurin aure nake, a dole tunda zan ba mutane abinci, ai ma duk na ɗan samun ci koya ko?
To. Dan Allah Annabi Bilal, ka daina min irin wannan wasan, ka san ba na so.
Kin manta yau ne ranar ɗaura aure? Kwana biyu fa nace da ke. Ai riga an ɗaura, yanzu daga can nake haka. Sahura.
Kai, alhamdulillah tun da ka dawo.
Sahura, wai me ke na dawo a gajiye, maimakon a yi min sanda zuwa, amma ke kawai ta da kake magigi.
Na'am. To ai ƙoƙari nake in ɗauko katin in nuna maka.
Katin me kuma?
Katin asibitin nan mana.
Haba Sahura, dawowa ta ban huta ba, ba a yi min sanda zuwa ba, kawai a fara shuna min katin asibiti, me zan yi da shi?
To yanzu in ban nuna maka katin nan ka je ka siyo min maganin nan, ya kake so in yi? Ta ya zan yi warke?
Magana ta gaskiya, ni na gaji da sai miki magunguna, iya waɗanda baki shanye ba yanzu sun kai rabin buhu, kuma har yanzu ba a ce an ji sauƙi ba. Ba zan iya ba, ba zan jure wannan sai magungunan ba.
Ka ga baby. Shi ne fa kaɗai hanya mafita, ka a rinƙa siyan mun maganin nan har Allah ya sa a dace in samu wanda zai warkar da ni. Amma ka ce ka gaji ba za ka siyo ba, to yaya ni zan yi kenan?
Allah ya sani na gaji, laruranki suna da yawan da gaskiyar magana ni ba zan ci gaba da zuwa asibiti ba.
To yanzu me zan yi?
Ina da mafita.
Kana da mafita.
Kwarai kuwa, Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an.
Sahibul Qur'an Islamic Medicine Center nan ne suke da sahihan magunguna tun daga tushe, domin kuwa Alƙur'ani dukkaninsa waraka ne, in ba ku sani ba ku tambayi masana. Cibiyar Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume nan ne za ku je kai tsaye a baku magani daidai da larurar ku, babu tsada ba je ka dawo. Muna nan a Sarkin Noma Street a jihar Kaduna kan titin zuwa Suleja, ko a tuntuɓi lambobin waya 08039467601 ko kuwa 09133528034. Sahibul Qur'an Islamic Medicine and Perfume. Sahihin magani daga tushen Alƙur'ani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Sahibul Quran Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna waɗanda suka shafi na fannin sanyi ko sanyin raɓa ko kuma sanyi na fadama ko kuma sanyi wanda ya shafi na matsaltsalin mata, rikicewar al'ada da sauransu. Sahibul Quran Islamic Medicine muna da maganin basir ko basir mai tsiro ko kuma basir wanda yake sa ƙullewar ciki ko kuma wanda zai sakan maka shawara ka dinga jin yawan bacci da kasala yana damunka. Sannan kuma muna da maganin asma tare da na olsa ga baki ɗaya. Sauƙin daga lillahi yake. Sahibul Quran Islamic Medicine muna ba da taimako ga 'yan mata waɗanda suka rasa samun mijin aure. Da ikon Allah muka harhaɗa miki taimako, za ki samu miji wanda yake da alaƙa da addini irin wanda ake so da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda yake da buƙatar ƙarin bayani kai tsaye zai iya tuntuɓa na daga ni Dr. Umar Sahibul Qur'an kai tsaye ta wannan lambobi kamar haka.